Kusan malam, a kafin ka ci gaba, akwai kwanan da na yi wani a cikin da wani lokaci na kan ɗan rubuta abubuwa 'yan saƙonni saboda mutane su lura. To a ciki ɗin sai nake cewa akwai magani, tambaya ce babu. Wata Hausa ce na yi a ciki haka. To ma'ana akwai masana kan wasu al'amura, amma mafi yawan mutane ba sa bincika haƙiƙanin masana a wannan fannona. Sai dai kawai abin da suka ya samu daga gare su, ba a bincike sosai, ba ta haɗu da haƙiƙanin mafita kan kowace irin
Yanzu wannan maganan da kai gaskiya ka faɗi. Wannan maganan da kai gaskiya ka faɗi. Kuma ka san abin da ya jawo mana a yau? Girman kai. Ga malaman muka ɗauke su jahilai. Su kuma akwai tawalu, ba za su nuna sun sani Amma idan ka matsa kusa da su za su nuna maka.
ba za su. To amma yanzu malam, da su malamai da shugabanni da mabiya ba sa lura cewa kamar hakikanin malaman na asali kamar suna karewa, kuma waɗanda suke maye gurbin su ba su biyan da za su kware kamar wa'ancan ba.
Yanzu abin da ke damuna kenan, musamman wannan fanni na da ya shafi lafiya. Alhamdulillah, na samu wani makafa ina koyarwa. Akwai ɗalibanmu wanda ya shafi suke karatun kiwon lafiya ɓangaren ungozoma, I mean midwife kenan. Na kirkiri tun 1990, na kirkiri makaranta a wanda ake kiranta ɗan Fodio ko Dumarato a nan Zaria. To ɗalibai nan arewa duk suna zuwa suna yin karatu. Ba mu tsananta, kawai so muke su san ɗan wani abu da za su taimaka mu kansu kafin a ajiye asibiti. Yanzu ina jin ba zan iya sanin dubban da muka yayi ba. Ni ne dai initiator din, akwai abun masu taimako. To na tabbatar da a cikin waɗanda suka koyi wannan abu akwai waɗanda Allah ya ba fahimta kila ma fiye da tawa. Na tabbatar da in Allah ya da ko ba rai wasu za su ci gaba. But matsalar ita maganar da kai shine cewa da yawa ba a san yadda waɗannan abubuwa suke ba. Amma akwai malaman fa, amma ba a zuwa a yi karatu wurinsu har su abin nan. Amma malaman ba na manta abin Malam Ibrahim Khalil yake yana yawan tambaya ta wasu abubuwa. A duk inda muka haɗu sai ya tambaye ni kaza, eh abin da kaza kaza kaza, ina mashi bayani, ya zo bayan shekara ya zo ya ce bai gane ba kaza kaza. A ƙarshe muka haɗu a Madina, a cikin wani a Makka kai, na fito ba Fahad ina tsaye haka sai ga sai shi yau Malam Abdulkarim, na samu ƙarin bayani. Na ce aka yi ce na je Madina wajen wani dattijo, na tambaye shi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ya ce a'a ai kaza ake. Ashe duk bayanin da kai ni ban gane ba. Wato yana ban sha'awa Malam Ibrahim, in ya dage sai ya san abu, ya dinga naci kenan. Yana da tawali'u wajen neman abin nan, shi yasa yake da karatun. Amma muna yin irin wannan yanzu.
Kusan yanzu wani abu da ya kamata mabiya al'umma su ƙara fahimta, mafi yawan malaman da suke a bayyane in ta ƙure musu suna komawa ga malamai na asali, amma mafi yawan su mabiya ba suka gane cewa su wane ne hakikanin malaman na gaskiya ba, saboda su bayan malaman na gaskiya suna tawadu, ba za su fito har a fahimci baiwar da gare su.
Amma kuma ya kamata ɗaliban su riƙa nuna ni'imar da Allah ya musu. Idan su ba za su bayyanar ba, amma aikinsu ne su nuna cewa daga wajen wani na koya.
Na
Ni zan iya faɗi maka malaman da na koyi fannin kiwon lafiya tsakanin Larabawa da Hausawa. A firar da aka yi a yar uwarku, ko da ke ɗaya ƙaramin tattaunawa ne, bai wuce a ɗaya ba, bai isa a tarihin rayuwata ba, amma dai na faɗi masa wani abu ɗan kaɗan. Amma dai kawai dai ni ina appreciating na san waɗanda na koyi abubuwa a wurinsu. Banda karatun boko abokance, a gargajiyance na je zaurukan ilimi. Yanzu ma ina zuwa, a yanzu ɗin nan ina zuwa. Ko a jiya ya kamata in je wani al'amari na mai yake da so na zumunta, ina ya so in wani sulhu, shi ya hana ni zuwa makaranta. Amma in ba haka ba da na je zaure ɗaukan karatu. Karatun na nan a wurinsu. In ka kallon ƙasar da kai za ka sami ilimin. In ko ka ce ka isa, sai ma su ce a to ai shi kenan ya zama malam. Kamar yadda wani malami ne ya rasu, da na je zan karanta kaukabu, ilimi na fannin usulul fiqh.
Da na je zan karanta kaukab da ce bismillahir rahmanir rahim. Sai ce irin naku karatu, irin naku ke so ko irin namu? Sai ce Allah ga wata mala, irin naku muke so. Bismillahi arrahmanir rahim shine dai wata ɗaya.
Eh?
Eh, kuma banda wurin malamin nan ban ƙara samun irin wannan karatun wajen wani ba har yau.
Fahimtar bismillahir rahmanir rahim.
Fahimtar. Kwarai da gaske.
Shi ya kwashe kwana 30.
Na kashi kwana 30. Kuma duk karatun da yake min ƙari ne, ƙari ne akan abin da ne a baya. Mutum wani sai ya ɗauka cewa wasa ne. Yanzu da bismillah zai ko magani zan iya magance komai. Na gano wani sirri na ta, amma ba za a faɗi ba.
Na'am.
Ka gane ko?